'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya sanya wadatuwa daga haramun a cikin neman halal, sannan ya halatta ciniki da riban da aka samu ta hanyar ciniki, sannan ya haramta mana riba da dukkan riban da aka samu a cikin riba, sannan ya umarce mu da neman arziki ta dukkan hanyoyi wanda ya halatta, sannan ya umarce mu da ciyarwa ta wannan dukiyan da muka samu ta hanyar halal, ta hanyoyi na alkhairi. Muna gode masa akan ni'imominsa na sarari da na ɓoye. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shi kaɗai, ba shi da wani abokin tarayya. Kamar yadda muke shaidawa, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya bayyana miƙaƙƙiyan tafarki ta shiriya ta sanadiyansa, sannan ya miƙar da hujja, ya tsai da hujja akan dukkan talikai ta hanyar aiko da shi. Duk wanda ya masa da'a zai shiga aljanna, duk wanda ya saba masa tabbas wannan zai shiga wuta. Allah ya tsare mu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa baki ɗaya, da wanda suka bi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wannan hutuban tamu ta yau za ta mai da hankali ne akan neman halal da kuma nisantan haramun. Duk abin da musulmi zai yi na nema, to ya tabbata hanya ce wanda Allah ya yarda da shi, shari'ar musulunci ta yarda da shi, akan tsari wanda shari'a ya san da shi. Kar ya sake ya nemi arzikinsa ta hanyar da shari'a ta haramta, domin babu albarka a cikin wannan dukiya, kuma zai zama masa sanadiyya na taɓewa a ranar kiyama. Allah ya tsare mu. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah cikin dukkan ayyukanmu da dukkan kai komanmu na yau da kullum. Mu sa tsoron Allah a ciki. Duk abin da za mu yi yau da kullum, mu tabbatar abubuwa ne wanda Allah ya amince da su, manzansa manzan tsira ya yarda da shi. Domin lallai Allah ya kasance mai bibiyan dukkan abin da kuke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa, to akwai mala'iku guda biyu, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Akwai mala'ika wanda yake halacce, duk abin da kake yi yana rubutawa kuma yana kiyayewa, kuma za a zo maka da abin da kai ranar alkiyama. Wa qadimna ila ma amilu, duk abin da muka aikata za a zo mana da shi ranar kiyama hadiran. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Za a zo mana da abin da muka aikata a gaban Ubangiji da sauran halittu a halacce muna kallo. Ubangiji kuma ba zai zalunci kowa game da abin da ya aikata ba. In kaga alkhairi naka ne, in kaga sabanin alkhairi ma kai ka aikata shi. Ayyukanka na duniya su suka jawo maka wannan aiki da wannan sakamako. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin wani zamani wanda mutane suka yi zurfi, suka kutsa, suka wuce gona da iri wurin neman dukiya da kuma san abin duniya. Kowa ka gani duk inda za shi, to wuri ne in ka tambaye shi ina za ka, zai ce neman kuɗi. Ina ka fito? Neman kuɗi. Kuma ba ma tantance hanya, shin hanya ne da take cikin yardan Allah? Idan muka samu dukiya ta wannan wurin zai zama halal ko ba zai zama halal ba? Ba abin da ya dame mu. Sannan kuma wannan sai ya zamto ya juya da mafi yawan mutane daga tunanin makomansu da tunanin lahiransu. In dai duniyarsu ta yi kyau, to babu abin da ya dame su. Akwai wayanda zai zamto ana musu suna izgili ga Ubangiji, za su ce idan aka ce ga 100,000 ta haramun, ga kuma 10,000 na halal, wanne za ka ɗauka? Sai ce shi zai ɗauki wancan. Ce ai ba albarka. Sai ce a'a, shi wannan yawan kawai shi ma albarka ne. Kun ga mu ba haka muka sani ba addini. Duk yawan dukiya in dai ya zamo na haramun, to ba ya da albarka, kuma rashin albarkan amfanin da 10,000 za ta maka, 100,000 nan na haramun ba za ta iya maka shi. Saboda ba wani abu ba ne biyan buƙata, ba wani abu ba ne rayuwar duniya wadatar zuciya. Duk sanda zuciya ta zama kwaɗaitacciya, ba ta yadda da abin da Allah ya bata ba, to za ta zamo cikin wahala da ƙuncin rayuwa, ko da an mallaka mata duk duniyar nata ne. Saboda burin nan ba zai batta ta huta ba. Saboda haka wasu daga cikinmu Neman duniya ido rufe ya karkatar da su daga neman yadda za su gyara lahiransu, har ya zamto abin da Allah ya wajabta mana na farko mafi yawanmu mun tozartar da shi. Sannan mun yi tsamo-tsamo cikin cin haramun da aikata duk aikin da Allah bai yarda da shi ba ya zama haramun cikin alkitabu wa sunna. Wannan san duniyan da karkata zuwa gare ta sai ya tsindima mu cikin abubuwan nan guda biyu. Allah ya kawo mu duniya ne don mu bauta masa shi kaɗai, kar mu yi shirka da shi. Sannan bayan wannan akwai abubuwa da Allah ya kawo mana na dokoki da ka'idoji wanda za su sa mu ji daɗin rayuwarmu. Ko mun yi tauhidi, idan ya zamto babu kisasi a cikin rayuwa, duk salihancin mutanen da ke cikin doron ƙasa in ba a musu kisasi, wata rana wani zai zalunci wani, saboda ya san in ya zalunce shi ba abin da za a yi mai. To sai Allah ya kawo mana dokoki wanda za mu zauna da junanmu lafiya, wannan dokoki za su kare mana haƙƙinmu. To mafi yawan mutane daga cikinmu sai ya zamto ba wannan ya dame su ba, sun jahilci wa'annan dokokin. Sannan addininsu ɗungum gaba ɗaya ɗungurungun sun jahilci addininsu, saboda ba su da lokacin koyon addininsu. Duniya ta zama ita ce babban target ɗinsu. Duk abin da za su rasa ba su damu ba, matuƙar sun samu duniya. Da za a haɗa musu lokacin sallah da lokacin alkawarin karɓan kuɗi, to za su je wurin wannan karɓan kuɗin ne. Domin yau 'yan kasuwanmu ma suna cewa akwai sallan 'yan kasuwa, akwai kuma wanda ba na 'yan kasuwa ba. Sallan 'yan kasuwa a ƙurarren lokaci ake yi, kuma kowane ɗan 'yan kasuwanci da nau'insu. Na leburori sai an koma gida ake haɗa ta gaba ɗaya. A zahar, la'asar, magariba, isha sai ya je gida zai yi gaba ɗaya ya walde su lokaci guda. To wannan kaga shi ma ai ɗan neman duniya. To irin sallar leburori da birkiloli ke da masu aikin hannu waɗanda su je su shagaltu a wuri, ya su ce sallan sai sun koma gida za su jero su gaba ɗaya. Kaga sun fifita duniyarsu akan lahiransu. Ko kuma waɗanda 'yan kasuwa ne masu shago suna tireda ko sai da littafai ko na abu makamancin wannan, su kuma za su jinkirta sallan ne sai lokacin ta ya kusa ƙarewa. In ka gansu a gaba-gaba ba ciniki kawai, kwastoma bai zo ba sai su ji. Amma inda kwastomomi ya su ce kawai a tafi, su daga baya za su zo su yi jam'insu. Na 'yan kasuwa kenan masu ja, masu kwastomomi, masu samun kuɗi. Kun ga wannan rashin ɗaukan addini da mahimmanci. Sun mai da duniya ita ce babban target ɗinsu. Sai sun rasa ta ne sai su koma suna neman lahiransu. Saboda ba za ka yi sallah ba sai idan ba kwastoma. Inda kwastoma za ka bar sallah ka koma kai attending ɗin shi. Wannan ya nuna ka ɗauki duniya da faɗi fiye da addininka. Sai wannan ya zamto ya sa su sun maida al'amarinsu gaba ɗaya na duniya ne kawai. Sannan iliminsu gaba ɗaya ilimi ne na duniya. Ba su da lokacin koyon ilimin addininsu. Abin da suka sani kenan, da an taɓo su a harkan duniya za ka gansu sun san komai, profesoshi ne ko doktoci ne. Amma an yi maganar addininsu yadda za su tsira gaban Ubangiji, su rabu da wannan duniyan wacce take tarkace, su rabu da ita lafiya, su samu rayuwa miƙaƙƙe wanda babu ƙarshe a cikinsa, sannan babu gurɓata a cikinsa. Za ka ga ba su san komai akan wannan ba, su a tambayi malamai. Kuma suna da lokacin da za su koya, amma sun ba duniya gaba ɗaya. Sannan saboda duniya za ka samu mutane da dama a wannan lokaci suna gaba da juna, suna yanke ma juna zumunci. Akan abin duniya wani zai daina ma wani magana. Akan abin duniya wani zai daina sada zumuncin ɗan uwansa saboda dukiya kawai. Wani abu ya haɗa su, ko bashi ya haɗa su, ko kuma dai ni na yi kuɗi kai talaka ne, dole a raba jiha, a raba gari, saboda girman kai na wanda ya samu dukiya. Ko kuma shi talakan ya yi girman kai irin na talakawa, sai kaga an samu rashin fahimta, an ja gari saboda me? Saboda abin duniya. Ba wai sun yanke ma juna ne saboda ɗaya baya tsai da haƙƙoƙi na Ubangiji ba, a'a, wani abun duniya ne ya haɗa su, ko jam'iyya ta raba su. Kun ga harkar jam'iyya harka ce na neman duniya, sai wani ya daina ma wani magana, har ta kai ga wani idan ana da surukuta ma kowa ya saki tashi. Akwai wayanda suke haka, na auri ƙanwanka ka auri yayata, saboda mun raba jam'iyya sai kowa ya sakan ma kowa, wannan ya saki ƙanwan wannan, wannan ya saki yayar wannan.
Saboda kawai an rabu a wurin neman duniya, amma Allahnsu ɗaya fa, addininsu ɗaya, manzansu guda ɗaya, littafinsu ɗaya, Ƙur'ani. Amma wannan bai isa ya haɗa su ba, sai dai jam'iyya ita ce za ta haɗa su. To yau mun wayi gari da gabanmu da zumuncinmu da sada zumuncinmu da rashin sadarwan ya tsaya ya takaito akan al'amura wanda suka shafi duniya kawai. Alhali Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani don tunatarwa gare mu. Alhakumut takasur, sura ce sukutun Allah ya sauko da ita don ya farkar da mu daga irin wannan baccin da muke ciki a wannan rayuwa ta duniya. Allah ce alhakumut takathur, wato gasan tara dukiya da girman kai ya shagaltar da ku, ya zamto shi kawai kuke bi, hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kabari, ba ku tanada ma kanku komai ba a cikin duniya. Ka shekara 70 baka je da wani guzurin kirki ba, amma ka bar tiriliyoyin kuɗi a duniya. Ka shagaltu kawai da neman abin da zai cutar da kai. Ta ya zai cutar da kai? Ta yanda za a tambaye ka taro da sisi a kan shi, ta ina ka samo shi, ta ina ka kashe shi. To wannan bai ishe ka tashin hankali ba? Amma kuma wannan za ka yi ta tarawa, ka yi ta tarawa, rayuwan kuma da take ‘yar ƙarama kaɗan, kamar mafarki, kana ganin ka a kabari zance ya ƙare. Duk abin da ka wahala kana tarawa shekaru, ka bar su ba naka ba ne, ba kai za ka amfana da shi ba, ka bar ma magada, ko su yi alkhairi ko su yi sharri. Amma kai abin da za ka je ya fishe ka a cikin kabari, ya ƙwace ka gaban Ubangiji, ya kai ka aljanna, ka yi watsi da shi har ka ziyarci kabari ba kai komai ba. Allah ya ce kalla sawfa ta'lamun. Allah ya ce za ku sani, za ku ɗanɗana kuɗan ku. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Za ku sani, za ku ɗanɗana kuɗan ku. Law ta'lamuna ilmal yaqin, Allah ya ce da kuna da ilimi game da abin da za ku tarar a lahira da kabari, da za ku gan shi, la tarawunnal jahim thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Ranan da za ku ga wutan jahannama baro baro, ranan ne za ka ga zahiri, ka ganta da idanuwanka, ba labari ake baka ba, ba karantawa kai ba. Sannan rana ne da za a tambaye ku game da ni'imomin duk da Allah ya muku. Duk ni'iman da Allah ya maka, da daman da ya baka, da rayuwan da ya baka, ji da gani da komai, sai Allah ya tambaye ka a wannan ranan. To da kun san irin wa'annan gumurzun da za a yi, da irin ƙunan jahannama, da yanda za ta zama barazana gare ka ranar kiyama, to da baka yi baccin da kake yi ba, da baka yi ta gwagwarmaya wurin neman duniya ka manta lahiranka ba. Saboda haka wannan sura ya kamata mu riƙe ta ta zama madubin dubawanmu. Mu nemi tafsirin ta wurin malamai in ma ba za mu iya duba littafai ba, saboda abu ne wanda ya kamata lallai baccin da muke yi mu farka, saboda akwai lokacin da zai zo ba lokacin farkawa ba ne, ba za ka iya mai da abin da ka rasa ba a wannan duniya. ‘Yan uwa musulmi, duk da haka mu sani cewa neman arziki da gwagwarmaya wurin samunsa al'amari ne wanda addini ya yabe shi, abin so ne cikin addini, kuma umarni, an yi umarni da neman arziki. Shari'ar musulunci ta san da shi, ta yi umarni da shi, amma da sharaɗi idan aka kiyaye dokoki na shari'ar musulunci, sannan aka tsaida dukkan wasu abubuwa wanda shari'a ya tsaida shi na ƙa'idoji na kasuwanci da neman kuɗin, sannan ya zamto ta hanyoyi ne wanda yake Allah ya halatta, ta hanyar daɗaɗan sana'o'i, halattattun sana'o'i. Saboda addinin kanshi idan mun lura yana buƙatan dukiya, kuma dukiyan nan a wurin mu musulmi wanda muka miƙa wuya ga Allah, muka yadda da ranar alkiyama, kuma da wannan dukiyan ake neman aljanna. Shi yasa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, wai masu kuɗi sun tsere da lada, sun tafi sun bar talakawa. Saboda me? Suna sallah kamar yadda muke yi, in ji masu kuɗin. Suna azumi kamar yadda muke yi, in ji talakawa. Kai suna faɗi cewa masu kuɗi suna yin waɗannan abubuwan, duk abin da muke yi na ibada suna yi, amma su sun fi mu saboda suna yin sadaka da dukiyarsu, mu kuma ba mu da dukiyar da za mu iya sadaka da shi. Abin da muke nema mu ci shi muke nema, muna kokuwa da cefane ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba ya sa muku abin da kuma za ku dinga sadaka ku nemi lada da shi ba? In sun fi ku ta can, ai kuma akwai wani abu na sirri Wanda Allah ya baku wanda ku ba ku sani ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce dukkan tasbihi kace subhanallah sadaka ne, alhamdulillah sadaka ne, umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, duka annabi ya ce sadaka ne. Da wannan kuma za ku cike giɓin da masu kuɗin suka fi ku. Akwai hanyoyi da yawa. Addinin nan ko baka da sisi zaka nemi aljanna, kowa gwargwadon iya ƙarfin shi. Amma dukiya ta halal tana cikin manyan makamai wanda shi kanshi musuluncin yake ɗaukaka da shi. Mu duba tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yanda ake idan za a je yaƙi sai an zo an samu sahabbai, an shajja'a su, an ƙarfafa musu gwiwa, an umarce su da ciyarwa fi sabilillah. Har annabi yakan musu alƙawarin aljanna, ya ce wa zai ɗauki nauyin wannan rundunan sakamakon shi aljanna. Sannan Usman ya tashi ya ce ni ne. Ya ƙara, annabi ya zo ya ba da dukiya, annabi ya ƙara faɗi, ya ƙara miƙewa ya ce ni ne, har sai da ya ba da abin da ya isa a je a yi yaƙin a dawo. Kun ga wannan ya nuna mana mahimmancin ciyarwa. Da me za a ciyar? Inda talaka ne shi zai iya wannan aikin? Ba zai iya ba. To musulunci na da buƙatan dukiya, ba kuma dukiyan da ake taskacewa a cikin account ko a ɗaga sokawai a zuba ba. A'a, dukiyan da duk sanda aka yi maganan addini zaka ciro ta ka ciyar fi sabilillah. Domin in an baka dukiya kamar makami aka baka na neman aljanna. Idan ka taskace ka ki nema, azaban ka na daban ne, saboda an maka wani ni'ima ka yi watsi da ita. Shi yasa ko a kiyama masu dukiya za su sha hisabi, amma kuma sun shiga aljanna, aljanna su tafi na talakawa. Aka ce mai kuɗi ya iya yaƙi da shedan, ya ciyar fi sabilillah, ya yi abin da ya dace da dukiyarsa, ya je aljanna, to aljannarsa ba daidai take da na talakan da bai samu dukiyan ya yi irin abin da ya yi ba. Amma kuma mu sani, sai dukiya ta zamo an neme ta ta hanyar da Allah ya halatta. Dukiya na halal da ita ake alfahari a musulunci. Ma dukiyan haram musulunci baya bukatanta. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Dan uwa musulmi, mu sani cewa kuma Allah ya yalwata mana hanyoyi na neman arziki wanda yake na halal. Da Allah ya hana mu neman haram da cin haram da amfani da dukiyan haram, to bai takaita mana hanyoyin samun halal ba, sai Allah ya faɗaɗa mana hanyoyin samun halal. Sannan kuma ya hane mu daga bin hanyoyi na haram. Tun daga hanyoyin, in aka toshe ma hanyar haramun ɗaya, sai kaga an buɗe ma guda 100 na halal. Shaiɗan ne kawai zai dinga ziga ku, yana tunzura ku wurin wannan hanyar da aka hana ku. Zuciyanku ita ma ta yi ta kwaɗaitar da ku zuwa ga wannan mummunan hanya. Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku kuma wannan duk mai irin wannan in ya ci wannan dukiyan ya ci haramu. Saboda haka wa'annan suna cikin hanyoyi wa'anda mutane suke bi su ci dukiyan ƴan uwansu, sannan kuma ba tare da son zuciyansu ba. Kuma wannan shari'a ta haramta irin wannan. Sannan kuma daga cikin wayannan abubuwa akwai cinikin kore. Cinikin kore shine ka je ka taya kaya ba dan ka saya ba, kawai kai ka taya ne kawai dan ka ziga wani. Akwai wani a gefe ya zo zai saya kawai, kai kuma kawai bakin ku ɗaya da mai shagon, sai ka zo kana wai kai ma kana nema ne, in akwai 10 kana so. Kuma wancan ya yi sauri ya ce na riga ka, sai ya riƙe da kyau ya kankane. A zaton shi ai kai ma ka zo saye ne. Kuma daga nan duk abin da aka faɗa mai sai ya ce na saya. To wancan na gefe ya ce in bai saya ba to in ya rage ni ina so. To kawai sai ga mutum bai yi niyyar sayan uku ba, kawai ya ce a ban uku, saboda ya ga wani ya zo ya ziga shi. In ka je kasuwanninmu cike suke da wayannan abubuwan. Sannan daga ciki akwai abin da muke yi wanda ake ce ma mutum ya je kawai kamfani ko kuma wani wurin aiki yake yi ba kamfani ba, ko aikin gwamnati, sai ana so a sai wani abu ya sa shi a tsakiya, a ce ya je kasuwa ya siyo, sai ya je ya haɗa baki da ɗan kasuwan. Zai kawo ma kamfanin ne ko zai kawo ma inda yake aiki, ko kuma wasu ke son kaya suka sa shi tsakiya, sai ya haɗa baki da ɗan kasuwa, ya ce ma ɗan kasuwan nan, za ka sayar min nawa ne kayan ka? In ya ce 200, ya ce to na ji zan baka 200, a rasit ka rubuta min 250. Sai ya kewayo sai ya anshi wannan ɗan 50 ɗin da ke kai.
'Yan kasuwanmu sun san me nake nufi. Wannan cinikin ya zama ruwan dare. Wanda baka zato zai yi abin, zaka ga da gemun shi da komai, sai ya zo ya ce maka, to kai ka san yadda abin yake fa, in ba za ka yi ba zan je shagon wani. Wallahi sai ka ga mutum da gemu, shi ma ɗan kasuwan, amma ana wannan haɗa bakin da shi, sai ya dinga tunanin ma wai in bai yi ba ba zai dinga samun ciniki ba. Sai mutum ya zo fa an sayar mai da kaya wanda shi kamfani ya turo shi, yana wakiltan gwamnati ko yana wakiltan kamfani ko yana wakiltan mai gidan shi ma, ma'aikaci ne, mai gidan shi ya aike shi ya je ya sayo kaza, ya yo cefane, ya sayo kaza. In ya je duk inda ya je sai ya haɗa baki da mai shago. Wani ma zai ce kawai ba ni rasit ɗin kawai ne zan cika. Sai ya je ya rubuta abin da ya ga dama. Kayan 50,000 sai su koma 150,000. Haka zai kawo ma kamfanin, ko haka zai kawo ma wurin aikin, ko kuma haka zai je ya kai a bashi kuɗi, kuma sai ya zagayo. In ya zagayo ɗin, ko dai shi kaɗai zai amfana da kuɗin, akwai wanda kuma in ya ga banza shi ma ya ce to fa dai in za mu raba, shi ma mai shagon fa sai kuma wai a raba da shi. Shi ma saboda ya ga ya ci banza ne, shi ma kar a ci ba shi wai, sai kawai ya shigo. Ko da wannan Allah ya so ya kama mu a wannan zamanin, da an kifar da mu gaba ɗaya mu. Saboda a 'yan kasuwa in ka tara 10, da ƙyar ka iya cire mutum uku waɗanda ba sa irin wannan cinikin. Ya zama ma ana nema a halatta shi fa, har sai ka ga wasu suna neman mai ma nassi a cikin addini yanda za su abin nan su halatta ma kansu. Sun san haramun ne, amma ya za su yi su rage maharamcin tasiri a zuciyarsu da zuciyar sauran musulmi, ya zamto ana cin shi kawai hankali kwance. To wannan yana cikin abubuwa, yana cikin aklu amwalin nasu bil batil, cin dukiyar mutane ta hanyar barna. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa bai halatta ga dukkan musulmi ba ya zanto ya shagaltu da neman duniya kawai da neman dukiya, ya kyala wajibin da Allah ya wajabta a kan shi, kuma ya daina yin wajibai a kan lokacin da Allah ya tsaga a yi wannan wajiban, kamar sallah da juma'a. Kar ku sake kasuwanci ko neman duniya kowane iri ne ya sa ka ka dinga jinkirta sallah akan lokacinta, sannan ya sa ka juma'a ta zo ka rasa huɗuban juma'a da gangan, bayan an ce maka in an riga an kira sallah a bar duk wani neman duniya a yi gaggawa zuwa ga masallaci. To amma sai ka tsinci wani har an tada sallah yana can yana ciniki, saboda ya rena dokokin Ubangiji, ya yi watsi da su. Abin da ya dame shi me zai samu a duniya, wanda bayan ya samu kuma ko dai ya bari magada su ci, ko kuma ya ci ya je ya ƙasar da shi a sokawai, ko kuma ya zamto ya bar shi a banza ya tafi lahira kuma a mai hisabi akan wannan abin. Wani ma ya yi ta ɓata lokacin shi wurin neman ba zai samu ba, ya yi ta sa rai kawai kwastoma zai zo zai zo, har a tada juma'a bai zo ɗin ba. Kun ga ya yi biyu babu. Shi bai tsaya ya nemi lahiran shi ba, duniyan da yake jira ya jinkirta wajibi saboda ita, ita ma kuma bata samu ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiyoyinku da ‘ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah, daga bautan Allah. Wanda ya aikata haka ya zamto ya shagaltu daga bautan Allah saboda dukiya ko ‘ya'ya, to suna masu wannan suna cikin asararru da suka yi asara duniya da lahira. Allah ya ci gaba da cewa a wata ayan, ya ku waɗanda suka yi imani, duk sanda aka yi kiran sallah na juma'a, to lalle ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah, ku yi gaggawa zuwa ga masallaci, ku yi watsi da cinikin da kuke yi. Wannan shine yafi alkhairi gare ku in kun sani. Amma in dai kun zamto masu sani, to abin da ya dace ku yi kenan. Amma in kun jahilci abin, to sai ku tsaya neman duniya. Lokacin da kuma aka gama sallah, to ku yaɗu a bayan ƙasa, kowa ya koma shagon shi ya buɗe, ku nemi falala na Ubangiji. Ku duba sauƙi na musulunci, a cikin awanninka awa nawa ne a juma'an za ka yi sallah ka koma? Da sauraron huɗuban da komai bai wuce a ce an daɗe iya daɗewa a yi awa 1.5 daga fara huɗuban har zuwa sallah. A cikin awa da kake da su a yini, ƙila awa 10, ƙila 12, an ɗibi ‘yan kaɗan An ce ka mai da hankali ka ba Ubangijinka, amma mafi yawan mu ba ma iyawa. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sannan ku zamto kun ambaci Allah da yawa a wannan lokutan domin ku samu rabo ranar alkiyama. Sannan ‘yan uwa musulmi, Allah ya yabi mutanen da suke fuskantar sallolinsu, suke yin ta akan lokaci. Kasuwanci ko kuma ciniki baya shagaltar da su daga zuwa masallaci akan lokaci da ambatan Allah. Sai Allah kuma ya musu alkawari da gwaggwaɓan lada a wurinsa ranar alkiyama. Allah ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Wato a cikin masallatai wanda Allah ya yi umarni a ɗaga su ginin su, kuma a dinga ambatansa a cikin wa'annan masallatan, sannan a dinga yawaita tasbihi da zikiri a ciki. To akwai wasu bayan Allah wa'anda kullum suna tasbihi, suna zikiri, suna karatun Qur'ani, suna sallah safe da yamma kullum a cikin masallatai. Wasu mazaje ne wanda kasuwanci bai shagaltar da su ko neman kuɗi kowane iri ne daga ambatan Allah da tsai da sallah da ba da zakka. Saboda me? Suna tsoron wani yini wanda zukata da idanuwa suke jujjuyawa, suke karkadawa a wannan ranar, ido ke rena fata. To kuma tabbas Allah zai saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Abin da suka aikata sai Allah ya ninninka musu. Duk mutumin da Allah ya kai shi aljanna, to ya ba shi abin da ya fi nashi ninkin baninki. Saboda ba mu da aikin da za mu iya sayan aljanna, da sayanta ake yi. Amma ita rahama ce ta Ubangiji wanda Allah ya so shi da ita sai ya samu, wanda kuma ya makan shi sai ya rasa. Allah ka bamu. Saboda haka Allah yake cewa kuma ya ƙara musu akan wannan, akan falalansa. Abin da suka yi sai Allah ya ninka musu akan saboda falalata shi. Allah yakan azurta mutum ya bashi dukiya ko ya bashi ni'ima ba tare da lissafi ba. Kai ne in zaka bare ka ƙirga. Allah ya ga dama sai ya ba mutum abin da bai da iyaka. ‘Yan uwa musulmi, akwai wani kira na Ubangiji da kuma faɗakarwa daga Ubangiji ga masu imani domin su haɗa tsakanin haske guda biyu. Allah na kiran mu zuwa ga mu haɗa tsakanin haske guda biyu. Haske na farko shine neman arziki a lokacin shi da ya dace da shi, neman abun duniya ma a lokacin da aka ware dan shi. Sannan haske na biyu shine shagaltuwa da ibada da neman lahira su ma a lokacin da aka ware. In ka haɗa tsakanin kowanne ka ba shi haƙƙin shi, lokacin ibada ka yi ibada, lokacin neman duniya ka nema da gaske, to lalle ka zama mai wayo kuma ka haɗa tsakanin haske guda biyu. Shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Zaka samu duniyan kuma zaka samu lahira, dan ita ma duniyan ba ta samuwa ga rago, sai an neme ta kaman ana nema. Ita ma lahiran ba ta rago ba ce, sai an neme ta da gaske. Saboda haka Allah ya kira mu zuwa ga haɗawa tsakanin waɗannan haske guda biyu domin mu samu arziki na duniya da lahira. Sannan ga kuma Allah ya biyo baya da wani tsoratarwa da ƙyacewa da jan kunne ga wanda ya wofintar da irin wannan tsarin, ya tsaya neman duniya ya manta da lahiran shi. To Allah ya yi gargaɗi da jan kunne da faɗakarwa ga irin waɗannan cewa su dawo cikin hayyacinsu. Duk mutumin da neman duniya ya sa shi ya manta da lahiran shi, sannan ya juyar da dukkan lokacin shi wurin neman wannan karmami na duniya, abun duniya wanda bai tabbata, sannan ya bar abin da Allah ya wajabta a kan shi, to duniyan da lahiran zai rasa gaba ɗaya, zai ɓatan ɓakatantan, ba zai samu duniyan da yanda ya kamata ba, kuma lahiran ma zai je ranar kiyama bai da komai a wurin Allah. Gumma mutum ya yi riko da wannan kira na Ubangiji. Allah yana cewa wa bitagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema gidan lahira da duk abin da Allah ya baka na ni'ima. Gani Allah ya baka, nemi lahira da shi. Ji ne Allah ya maka, ka nemi lahira da shi. Ƙwaƙwalwa da fahimta Allah ya maka, ka nemi lahira da ita. Kowane irin ƙarfi Allah ya baka, nemi lahira da ita. Dukiya Allah ya baka, dukkan wani ni'ima Allah ce fi ma ataka Allahu, duk abin da Allah ya baka kowane iri na ni'ima, to ka nemi lahira da shi, domin shi ne tabbatacce. Kun ga haske na farko kenan, wala tansa nasibaka minad dunya.
Sai Allah ya biyo baya da cewa kar kuma ka manta da rabanka na duniya. Kar neman lahira ya sa ka yi watsi da duniyan. A'a, ita ma da duniyan ake ƙara inganta neman lahira. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Sannan bayan haka in ka samu duniyan to ka kyautata, domin kai ma Allah ya kyautata maka ne ya baka. Ba kowa Allah ya ba duniyan ba. To kai Allah ya baka, to kai ma ka kyautata ta hanyar ba waɗanda Allah ya sa ba su da shi. Wannan shine rayuwar duniya. In kana so ka more ma duniya, ka same ta, ka samu lahira, to sai ka haɗa tsakanin neman duniya da kuma neman lahira. Muka duba lokutan da Allah ya ware don mu nema duniya da lokutan da ya ware mana don mu nemi lahira, sai mu ga lokuta wanda aka sa mana abubuwa da za mu yi na wajibi ba su da yawa ƙwarai. A shekara ta fuskan azumi sai Allah ya sa mana Ramadan kawai shine wajibi. Kana da wata 11 waɗanda ba a wajabta maka azumi ko ƙwaya ɗaya ba a cikin shi. In muka ɗau awanninmu kuma salloli biyar da aka wajabta mana, in ka ɗauke su dukansu salloli na wajibi ba za su kwashe ka awa ɗaya kana yin su ba dukansu. Cikin awoyi da muke da shi 24, duk iya tsayuwanka da feƙe makarish da tsayuwa a sujada da ruku'u, to ba za ka yi awa ɗaya kana yin wannan sallolin guda biyar ba. To kuma duk sauran awa 23 naka ne ka je ka nemi abin da kake so. In ka so ka ƙara na filfili ka ƙara, amma wannan shine ya zama wajibi wanda in baka yi ba Allah zai tambaye ka. Kuma mu duba aikin haji, in shekara 70 kai a duniya, to shekara ɗaya ne Allah ya ce ka je ka yi aikin haji a matsayin wajibi. Shi ma sai ya ce idan ya baka dama, kana da dukiyan zuwa, kana da lafiya, kuma ba wani matsala a hanya wanda zai hana ka zuwa. Kamar shekaran da aka yi COVID-19, ai kun ga duniya ma an tsaida magana aikin haji gaba ɗaya. To ko da kana da dukiya lokacin da lafiyan da komai, an rufe shiga Ka'aban ma ya za ka yi, za ka iya zuwa ne? Kaga istida'a baka da shi a wannan lokacin. Akwai abubuwa amma ga kanan lafiyayye komai, in ka je sau ɗaya aikin haji ka ce ba za ka ƙara komawa ba har kai shekara 80 kuma ka mutu, Allah ba zai tambaye ka ba. A shekara 80 ɗin nan, shekara ɗaya ne ka je ka sauke wajibin aikin haji. Sauran shekara 79 fa ba a wajabta maka komai na aikin hajin. To haka zakka, ka duba in kana da dukiya fa ka tara ta, aka ce in ta kai nisabi sai shekara ya kewayo mata fa, sannan za ka tsaya ka fitar da 1 cikin 40 in dukiya ne. Akwai abin da ya kai wannan sauƙi? To amma duk da haka za ku ga muna gazawa. Sai ga wannan lokacin da za mu ba Ubangiji mu nemi lahiranmu, a'a sai mun shigo da neman duniya cikin neman lahira. Allah saboda ya san ɗan adam, ya san waye shi, mai son dukiya ne, wato hibbunal mala hubban jamma, san da yake ma duniya ya fi saboda bai ga lahiran ba tukuna. Bai je da a ce na kabari zai tsero ya dawo duniya, za ku ga ibada. Na kabari ba a ce ya je da gaske, a ce feco ya samu ya shigo, to da yana wucewa ba zai je gidan shi ba, masallaci zai wuce. Da ƙyar ku ɓamɓare shi a masallaci, so da ya ga abin da ya gani. Balle a ce an ɗan fara casa shi ne a kabarin, ya fara jin duka tukuna, sannan ya bullo, aka ce dawo, aka dawo mai da ran shi, ya zo ya faɗa ma sauran. To da ku ji bai da lokacin jawabi ma, ko me za ku tambaye shi ba zai tsaya faɗa muku ba. Tasbihi da salati da rinti masalloli abin da zai yi ta yi kenan. To amma mu saboda rashin sani, duk wannan gatan da Allah ya mana, saboda ya san muna da san duniya, sai ya ware mana lokutan neman ta da yawa, ya ware mana sana'o'i da yawa wanda yake halal. In baka iya wancan baka yi wancan, in baka iya wancan baka yi wancan, ga su nan da yawa. Amma sai mu duba ba abin da ɗan adam ke sha'awa a cikin kasuwa yanzu kamar na haramun. Duk abin da kaga an ce maka haramun ne, ga mutane sun fi sha'awan su samu kuɗi ta ɓangaren. Kaga yan Hausa ba abin da suke so yanzu sai kaga an ce sun zama celebrity ko sun zama, kuma in ka lura harkan duk harka ne na sai an sauka daga dokokin Ubangiji, ko shi dai yayi trending ko Shi trending, ko da abin da yake yi haram ne, shi dai me zai yi yanzu nan duniya ta san shi kawai ya samu kuɗi. Ko da abin nan Allah bai yarda da shi ba, manzo bai yarda da shi ba, to ba hanyoyin neman kuɗi ne sai wannan? Ga sanan da yawa Allah ya ba. Huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan, Allah ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ko Allah ce shi ya bar ƙasa ta zamto ya hore ta gare mu. Da Allah bai hore mana ƙasa ba sai ta yi ta girgiza da mu, mu kasa zama a cikinta mu nemi abin da muke so. Ibadan ma ba zai yiwu ban ana tana ta girgiza. To sai Allah ya sa ta ta zamto yanda muke son ta, ta kwanta, mu yi ta gine-gine, mu yi ta abubuwa. To sai Allah ya ce tunda ya mana wannan ni'iman, famshu fi manakibiya, ku watsu a cikinta gaba ɗayanku, kowa ya watsu cikin doron ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku nemi arzikin Ubangiji da ya watsa. Allah ya watsa arziki ko ta ina. In ka tsaya wuri ɗaya ne sai ka ga sana'a kaman guda 10 ne. Kana tashi ka je wani gu sai ka ga wasu 100 da baka san da su ba. Saboda haka duniya cike take da arziki na halal, amma mutane ba abin da suke sha'awa sai su nemi haramu. Duk gatan nan da Allah ya mana, lokutan ibada aka yi su takaitattu don mu samu mu iya yin su, kuma har mu yi ma na mustahabbi in mun ga dama. Duk sallan da kai zan kaso zaka bi ta da nafila, ko ka fara nafila kamun ita. Lokaci ne an wasa'a maka, an yalwata maka shi. Neman kuɗin nan ma an ka ga dama zaka iya ware mai awa 5. Akwai sana'an da awa 5 za ta baka abin da kake so. Sauran ka je ko ka yi tasbihi, ko ka huta, ka yi bacci, ko ka yi wani abu. Amma sai ka ga wani bawan Allah in ya fita neman kuɗi tun safe malam, wai ba zai dawo gida ba sai dare. Kuma wannan fitan ba laifi ba ne, amma da ka fita aka kira sallah ka je? Ba ka je ba. Wai ka tsaya sai ka dawo ka yi ta rintima salloli guda 5 ko guda 4, a zahar, la'asar, magariba, isha. To kai wani irin musulmi ne dan uwa? Ya kamata mu makan mu faɗa, mu ba addinin nan haƙƙinsa, mu samu lahiran mu. Sannan mu ba shi ma neman duniya haƙƙinsa, don mu ƙara inganta dai ita lahiran da wannan abin da za mu samu na duniya. Domin baka samu duniya da kyau ba, baka samu abin da ya kamata ka samu ba, to zai zamto ita ma lahiran ba za a same ta yadda ake so ba. Su yasa addu'an nan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ana so mu dinga maimaita ta sosai. Saboda me? Saboda tana da muhimmanci. Ka zamto cikin wanda suka samu duniyan, kuma samun duniya yasa suka ƙara samun, suka inganta lahiransu da wannan duniyan. In mun lura da dukiyar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, bata ƙara musu komai ba sai ƙara girman aljannansu. To haka ya kamata a samu mai arziki. In Allah ya baka arziki, to kai hidimta wa addini, ka hidimta ma talakawa da mabukata, sai Allah ya sa dukiyanka ya zamto sanadiyan ɗaukakan aljannanka. Sannan ka zamto kila cikin manyan sahabbai, su Abdurrahman ibn Auf masu kuɗin sahabbai, su Usman Ibn Affan, su Abubakar radiyallahu anhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.